Ashe da gaske ne idan jaruma tana baƙuwa sai an yi amfani da ita kamin a saka ta a harkar fim? To ko menene gaskiyar lamarin? Mun je har Kano, ku biyo mu domin ku sha labari. Malam Aminu, gashi mun zo ofis ɗinku kuma kuna cikin ƙoƙarin da kuka yi na cewa a kawo wannan baiwa Allah Zainab da ta nuna cewa an ci zarafinta, kuka yi ƙoƙari kuka ce a zo har Kano, kuma ga mu a ofis ɗin shi wato ciyaman Rarara, kuma kai ne daraktan wannan kamfani. To ban san ko me kake so ka ce ba da kuma tattaunawa da za ka yi da ita.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun ga bidiyon wannan baiwa Allah Zainab yana yawo kan cewar ta taso daga Adamawa don ta zo ta ga ciyaman, kuma ta haɗu da wasu ɓata gari wanda tun daga can ma ba ma iya nan ba. So wannan ce ta sa muka ga ya kamata wannan yarinya in dai da gaske take, to ya kamata mu kuma mu yi duk ƙoƙarin da za mu yi na mu ga an ƙwato mata hakkinta. Na farko, Zainab, kin yi iƙirarin an kawo ki Kano domin ki ga Rarara. Wace ce ta kawo ki?
Uwar ɗaki na ne.
Ya sunanta?
Maman Fatima.
Maman Fatima. Ita 'yar Adamawa ce ko 'yar Kano?
Adamawa dai.
Kin san ta a can?
Eh.
Kin yi iƙirarin a sun cinye miki kuɗi. Ita ce ta cinye miki kuɗi?
Eh, ita dai na bata kuɗin.
150,000 kika bata?
Eh.
Saboda ta zo ta haɗa ki da Rarara.
Eh, muka zo da Adamawan.
Daga nan sai ta kawo ki ina?
Da muka je gidan. Shine sai ta nuna min ta ce ga gidan nan in shiga, yana ciki.
Gidan a zuwan gidan Rarara ta nuna miki ko gidan wani?
A'a, gidan wannan ɗin dai shi zai kawo mu gurin Rara.
Na.
Ko baka gane zancen ba? Shi dai wancan shi zai kai mu gidan Rara ɗin.
Na gane.
Shine kenan sai na same shi a cikin gidan. Na yi sallama, na gaishe shi, muka magana da shi. Sai na ce masa ni dai ga kudiri na nan. Sai ya ce ai duk daraktan da nake so in gan shi in dai yana Hausa fim zai iya kai ni gurin shi kai a tsaye. Sai na ce to shikenan, ba matsala. Sai ya ce min to idan fa zai kai ni sai na masa wani abu ɗaya. Sai na ce me kenan? Shine ya ce to lallai fa sai dai ya amfani da ni. Ya faɗa min. Shine ni kuma sai na yi shiru, na rasa ma me zan gaya masa. Ni kuma ina da wannan kudirin, ina so in je an ga abin da ya kawo ni ɗin. Shine sai ya ce min in ma ba za ki yi ba to shikenan. Sai na ce to ba matsala, in dai har ka yi alƙawari za ka kai ni. Sai ya ce to na yadda. Sai ya ce to ba matsala. Ban sai aka yi kwatancen daga inda za a sauke ni. Tunda dai ni ba gane garin zan yi ba tunda ba garin mu ba. Shine kenan aka sauke ni. Sai na zo gurin. Ina nan ina ta jiran shi, ina ta jiran shi, shiru. Bai zo ba. Sai na gan shi yana wannan irin ɗaukan hoto bidiyo comedy nan tare da yara da yawa dai, ba zan iya tuna wasu daga ciki ba. Sai na ce ai tun ɗazu ina neman kwanan gidanka ya ɓace min, kuma ina jiran ka a nan. Sai ya ce ai baki ga ina aiki ba ne, irin ya daka tsawo hakan nan, amma in za ki iya zuwa ki zo mu je mu yi tallan shagon Mansura Isa, this and that. Sai na ce a ina? Shine sai ɗaya daga cikin su ya ce min mu je tsallaken nan, ai ana iya biyan kuɗi a ciki. Sai na ce to shikenan mu je. Muka tafi tare da su. Suka yi abubuwan da za su yi, ni kuma sai ya ɗaura ni a role ɗin in zanna a shago akan cewa ni ne Mansura Isa. Su kuma suna shigowa su za su sai kayan, yanda aka yi kenan. Sai na ce to.
Duka yaushe aka yi wannan abu?
Gaskiya ɗan kwana biya ɗan akalla dai zai kai ko shekara 4 zuwa 5, ba zai wuce haka ba.
Ai.
Da aka yi wannan abu.
Shekara 4 zuwa 5.
Eh. Ni kuma har yau har gobe ban cire kudirin akan ba zan ga Rara ba. Akan dai zan gan shi a koda yaushe. To shine da muka je aka gama, sai wanda ya ɗauki nauyin tallan sai ya ce ai ya bada kuɗi, kowa ya je ya karɓi kuɗin shi. Ina zuwa sai ya ce ai ba wani kuɗi, ba a biyan kuɗi. Sai raina ya ɓaci, da raina ya ɓaci ma kawai ma na rasa ma yadda zan yi ma. Shi ya ce ai ma an tashi aiki. Kowa ya kama gaban shi, ba biya za a yi ba. Ni kuma sai na tuna alƙawarin da ya mun bai zo ya cika mun ba. Zai sa ni a fima-fimai manya waye da waye. Kai kuma in kana son abu ko abun menene aka ce maka zaka iya yi.
To idan na fuskance ki kenan, kina zuwa kika fara shiga talla sai kika manta da magana zuwa gurin Rarara, magana fim kuma aka koma.
Eh, sai aka koma. To ka san in kana son abu, zaka iya cewa zaka iya koma ɓangare ɗaya, tunda in kai ƙuduri ɓangare ɗaya ba zai samu ba ko?
Haka.
To shine ni kuma sai na tuna abun da ya yi da ni ɗin nan kuma bai cika min ba. Kawai na rasa yadda zan yi.
To yanzu a shekara 5 ko 4 da ya wuce, ba ki taɓa kai wani ƙorafi ko ga hukuma ta fina-finai? Akwai ofis ofis, akwai wani baki sani ba?
Duk wallahi ban san da su ba, sai dai ƙawata ɗaya kawai na taɓa gaya mata, tace in manta, ko da na kai ma ba bi min hakki za a yi ba, kawai in mance, shi ya sani da Allah. Abin da ta gaya min, sai na ce to shikenan, amma ni har gobe har jibi ban mance ba akan ba zan ga Rara ba ni kuma. Ka ji yanda abun ya kasance kenan. In kuma ya ce ko kuma ƙarya ne, bai isa ya dafa Ƙur'ani ba. Kuma bai isa ya ce ya gani gashi ba ya ƙaryata ya ce ba haka aka yi ba. Tabbas ya yi amfani da ni. Abin da yake ci min rai kenan.
Allah ya sauke.
Amin.
To yanzu jama'a kun ji yadda Zainab ta zo ta yi bayani dalla-dalla. Abin da muke so mu isar a nan shine mutane akwai wanda suke amfani da masana'antar fim suke zaluntar al'umma. Wanda kamar ita Zainab ta ce ita wadda ta kawo ta Kano ma za ta haɗa ta da ciyaman, ita ba ma 'yar fim ba ce. Sannan wadda ma still aka ƙara haɗa ta da ita, ita ma ba 'yar fim ba ce. To al'umma ya kamata a kiyaye. Ya kamata a kiyaye. Akwai al'umma da dama wanda suke raɓuwa da masana'antar fim, suke zaluntar wasu ta kuɗi, ta cin zarafi da sauransu. Wannan ƙalubale ne. Kuma ke ma kin yi kuskure. Kuskuren da kika yi, ya za ki ɗauko kuɗinki ki ba wata daga garinku, ita tana can kuna tare da ita, har ta ce miki za ta kawo ki wajen wani? Ke kin taɓa ganin ta da wani?
Ban taɓa ganin ta ba.
To, Baki taɓa ganin ta da wanan ko na kusa da shi ko wani ba.
Wannan shine kuskure.
Kin ga wannan kuskure ne. Ni ina ganin kamar in kana son mutum, ba lallai sai ka zo ka gan shi ne ka cika masoyinsa ba. Kana daga inda kake ma za ka iya nuna masa soyayyar da in Allah ya yi zai gani, zai gani. Ko addu'a kake masa, darajar wannan addu'ar wata rana ko a garinku, sau nawa ya je garinku? Ai ba irguwa. Ko a garinku za ki iya zuwa ki gan shi, ku gaisa, ku yi hoto, ko addu'a, albarkaci wannan addu'ar da kake masa. Ba sai ka taso ka ce dole sai ka je, sai dai in daman kai ma kana da wani abu ɓoyayye a zuciyarka. Amma in ba haka ba, me ya za ki taso tun daga Adamawa, ke mace, ki ce kawai kin taho ganin wani? Dan me? Mace ba namiji ba. Allah ya sauke. To al'umma, kun ji abin da ya kasance da wannan baiwa Allah. Saboda haka abin da ya sa muka yi wannan saboda a faɗakar da mutane, a daina shiga hakkin wasu, a daina raɓuwa da wasu, ana ɓata sunan masana'antar fim. Wannan shine gaskiyar magana. Ana ɓata sunan al'ummar da take cikin fim. Yanzu kowa kallo yake, ai 'yan fim duka haka suke. Wanda kuma duk wanda ya yi mana wannan jam'un ya zalunce mu. Duk wanda yake ɗaukan mu a haka ya zalunce mu. Duk da dai mutanenmu su suke ja mana wannan ɗin. Saboda haka ba za mu iya aibata wanda ya kalle mu a haka ba, saboda wasu ne suka mai da mu haka. Amma in ba ka kusa da mu, ba za ka gane wannan kaza ne, wannan kaza ne ba. Jama'a, muna godiya. Kai kuma, ko kuma in ce ku bayin Allah da kuka yi wannan hoɓɓasa a DITV, su Anas kenan, muna godiya sosai. Kuma irin wannan abin ya kamata a taimaka, don wannan taimako ne. A taimaka da irin wannan abin ya zo a dinga yaɗawa a haka, in Allah ya so ya yarda za a rage abubuwa da yawa. Mun gode, mun gode, mun gode.
To masu bibiyar mu, kamar yadda kuka ga mun yi tattaki tun daga nan garin Kaduna muka je garin Kano, muka bi diddigin labarin abu ne faru. Kun dai ga yadda aka anshe mu a ofishin Rarara. To duk yadda ta kaya za ku ji mu a labarinmu na gaba. Allah ya ƙara rufa mana asiri duniya da lahira. Muna godiya.